Masu kallo da saurare, muna tare da Sani Garba SK a wannan tasha mai farin jini mai albarka, Algoni TV, wanda ta ga ya kamata ta wayar da al'umma a kan abubuwan da suke ta yawo a social media na ganin ana ta faɗa cewa Sani Garba SK yana cikin wani hali ko ya mutu dai. Kowa dai akwai irin labarin da yake rubutawa. Shi ne wannan tasha mai farin jini ta Algoni TV ta ga ya kamata ta zo ta yi tattaki da nemi Sani Garba SK domin ta ji daga gare shi. Sani Garba SK, ya abin yake? Ga shi dai mun ganka kana cikin ƙoshin lafiya, inda muka zo ma ka sha kunu da ɗan lemo ka a gefe na ɓawo.
Ba na shan lemu.
Na ɓawo na gani ai.
Ta.
Lemon ɓawo ne.
Eh, haka ne, haka ne.
Shi naka Sani Garba SK, wannan abubuwan da ake ta faɗa kafafen sada zumunta na cewa ka mutu, kana neman wani kai, ga ka nan da a kwance kake, yaya abun yake tun daga mu ka?
To, jama'a, salamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka san komai in zaka yi an ce ka fara da sunan Allah. Saboda ka kori shaitan. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai ka san duk ɗan adam in aka ce ga wata baiwa Allah ya masa, to dole ne sai ka sami mahasada a tare da shi. Wani kawai yana ganin hasada yake, gashi Allah ya ɗaukaka ka, ko a ga wata baiwa da Allah ya maka. Ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne yake ba mu lokaci, yake ara mana lokaci. Saboda haka wannan wani abu ne na wani lokaci, wata ran ma mutuwa za ka yi ɗin. To ba sai an yi sauri an ce mu mutu ba, za mu mutu. To amma rashin lafiya ne sai mutane suka ɗauka a mutuwa ne, aka yi ta turawa a kafafen yaɗa labarai cewa Sani SK ya mutu, ya mutu. Ni ba mutuwa ne, gani dai ina magana da raina. Amma yau wata na 9 bani da lafiya. Na kwanta asibiti, bayan na mutu to a gida ne jiya har tsawon wannan watannin. Yanzu ma ba wai na warke sumul ba ne, amma dai na gode wa Allah saboda ƙoshin lafiya da na samu kai. Tun da ba na taka fita, amma gashi yanzu Allah ya sa ya bani dama ina fita, da mun je har aiki ana gayyata ta, yanzu ina yin aiki, na komo ina aiki. Saboda haka duk mutumin da zai kira ni aiki ma yanzu ƙofa a buɗe take. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, ka san ita rayuwa ba za ka ce komai 100% ka same shi ba, sai ka samu wani taskaro a rayuwarka, ɗan wani nukusani. To ina da ɗan nukusani a ciwon na diabetes ne da ni, wanda ake kira da su ciwon siga. Kuma kowa ya san irin wahalhalun ciwon siga da yake da cin kuɗi, yake da cin abubuwa, sai ka kiyaye abubuwa, ka kiyaye wannan kaza, ka kiyaye wannan, ka ci abu kaza, ka bar abu kaza, ka sha abu kaza, ka sha, ka bar abu kaza. To akan wannan ƙadamin nake, ina kan wannan dokar kuma ina kiyayewa, kuma ina neman shawarwari ga masana wannan ciwo, inda wata shawara su bani shawara ina nema. Saboda haka yanzu dai gani ina
Shi kenan, mu ɗan gaisa.
To.
Yawwa, na ji cewa ka samu lafiya.
Eh, gaskiya.
To yanzu ga mutanen da suke da buƙatar su taimaka maka, tun da kaga dai ana ta kafa, ana ta wani ya sa lambar waya, wani ya sa account number, amma ga ni ga ka, gaya wa mutane lambar wayarka, gaya wa mutane account number ɗinka da sunan account ɗin, ga wanda yake da buƙatar ya taimaka maka dan Allah.
To in dai ba wannan namba da zan faɗa ba, duk wanda ya bada namba to ba tawa bace. Namba account ɗina ita ce 0069811811, 0069811811. Kuma sunan banki na Sterling Bank, kuma account name ɗina shine Sani Garba. In dai ka buga wannan account number ɗina za ka ga wannan, in baka ga wannan ba to ba ta bace. Sai lambar waya ta kuma 08037030617, 08037030617. Wannan shine lambar waya ta.
To Sani Garba SK, mun gode kuma muna maka fatan alkhairi. Kuma a daidai wannan lokacin muka kawo wannan ƙarshen tattaunawa da fitaccen jarumi gogagge wanda ya daɗe ya ba da gudunmawa 100% a harkar fina-finai, Sani Garba SK. Muna godiya kuma zan yi sallama da ku a wannan tasha ta Algoni TV. Mun gode, Sani.
Ni ma.
Na gode.